بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina mana sallama irin ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
وعليكم السلام.
Barkanmu da saduwa a wannan rana mai albarka, ranar Alhamis, a wannan yammaci na 18 ko ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1445, a wannan masallaci na Abubakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu, inda muke karatu cikin tarjama tafsirin Alkur'ani mai girma da babban malami Sheikh Abdulrahman bin Nasir As-Sa'di ya rubuta, Allah ya ji kansa da rahama. A jiya mun tsaya ƙarshen Suratul Takathur, yau kuma da izinin Allah za mu tashi farkon Suratul Asr. Allah Tabaraka wa ta'ala ya rantsuwa a farkon wannan sura saboda abubuwa guda huɗu. Allah ya ce: wal asr, na rantse da lokaci ko na rantse da zamani. In an ce al'asr, yana zuwa da ma'anoni guda biyu: ko dai lokaci mutlaki, dare da rana kenan, ko kuma wani yanki na zamani, wani kamar yadda ake cewa asirul jahili, asirul sadrul islam, asirul Abbasi, asirul umawi. Kaga duk asir asir ake cewa, amma ana nufin wani yanki, wasu shekaru. Amma a nan mafi yawan malamai sun rinjayar da cewar ana nufin lokaci mutlaki, yau da gobe da take jujjuyawa, awanninka da mintunanka da sakanninka, su ne Allah ya rantsuwa da su a nan, ma'ana dare da wuni. Allah ya rantsuwa da su saboda mahimmancinsu, saboda babu wani abu mai tsada, babu wani abu mai daraja a duniya da ya kai lokaci. Innal insana, Allah ya ce haƙiƙa ɗan adam, lafi khusr, yana cikin hasara, yana cikin rashin riba, yana cikin taɓewa. Kowane ɗan adam, wannan al ɗin istigraƙiyya ce, ma'ana kowane irin jinsin mutum ya shafe shi wannan asara. Sai aka yi togaciya, suwaye ba sa cikin wannan asara? Illal ladina amanu, sai fa waɗanda suka yi imani, kaga sifa ta ɗaya kenan. Wa amilu salihati, suka yi ayyuka nagari, sifa ta biyu. Wa tawasau bil haqqi, suka yi wasici da gaskiya. Wa tawasau bis sabri, suka yi wasici da haƙuri. Wannan sura sura ce mai girman gaske, sura ce da ta tattaro manya-manyan abubuwa wanda ya kamata ɗan adam ya rayu a kansu, wanda har ta kai matsayinta Imamu Shafi'i, Allah ya ji kansa da rahama, yana cewa da Allah bai saukar da wata hujja akan halittarsa ba sai iya wannan surar kaɗai, to da ta ishe su. A ce duk ƙur'ani da aka tashi kawai wal asar ce aka saukar aka yi gaba, to da wannan ya ishi bawa Ya ishe shi hujja, ya ishi Allah ya kama shi da hujja akan cewar ya turo masa da manzo, ya sauka masa da shari'a. Domin me? Idan ka ɗauki gaɓarta ta farko, Allah ya rantsuwa da lokaci. Shi ba lokacin nan a cikinsa ake gabatar da komai. Duk mutumin da ya san mahimmancin lokacinsa, to zai yi amfani da wannan lokacin nasa ta inda ya dace. Dama duk abin da ɗan adam zai yi a duniya, ai yana kewayawa ne zuwa abubuwa guda uku, ko dai ya zama daruriyat, abu na larura za ka yi, dole sai da shi za ka rayu, sai ka yi shi. Ko kuma ya zama hajiyat, abu ne wanda yake ko ba shi za a iya rayuwa. Ko kuma ya zama tahsiniyat, abubuwa waɗanda suke na ƙarin kyau ne, na ƙarin ci gaba ne, na ƙarin falala ne. Ka ga kamar yanzu misali gwari-gwari, suturce al'aurarka menene? Yana cikin me?
Daruriya.
Yana cikin larura ko? Daruriyat ne, ko ba haka ba? Larura ce, dole sai ka suturce al'aurarka, ko ba haka ba? Amma sa shadda fa, eh, ka tashi suturce al'aurarka ka ce sai da shadda, kaga hajiyat ne, wannan buƙata ce ko? Buƙata ce kawai, kai shadda kake buƙata, baka buƙatar yadi. Sai kuma bayan an ɗinka shadda kuma a ce da aiki ko ba aiki, sai an mata aiki. Kaga wannan ko menene? Tahsiniyat kenan ko? Abubuwa na kawai kyautatawa wanda ko ba shi za a sa, amma inda shi ɗin ya fi. To duk abin da za ka yi da lokacinka a rayuwa, ka dinga auna abin da za ka yi a ɗayan waɗannan abubuwa guda uku. Wasu ma sun ƙara da na huɗu, suka ce akwai mukammilat, abubuwa na ciko wanda kawai ba su ma kai tahsiniyat ɗin ba, kawai in ya samu a in bai samu. Kaga duk mai jin yunwa, ai larura ce yunwa, ko yana da buƙatar abincin da zai ci, ko? Amma kasantuwa a ce abincin sai ya zama mai ɗumi, wannan menene? Hajiya ce, buƙata ce, ko ba haka ba? Ya fi an fi da jin daɗin ci, ko? Kuma a ce abincin dole sai da nama a kai, kaga wannan menene? Tahsiniyat ne. Ko a ce sai da lemo a ɗan gefe ana yi ana kurɓa, kaga wannan ne mukammilat ne. Saboda haka duk abin da za ka yi a rayuwa da lokacinka, ka dinga aunawa menene abin da ya fi muhimmanci, menene ya zama larura, menene ake da buƙatar in yi shi yanzu, menene ya kamata ba sai na yi shi yanzu ba, in jirkinta shi zuwa wani lokaci ba matsala. Ka dinga tsara lokacinka, ka rayu da timetable, saboda duk abin da kai asararsa a duniya za ka iya maye gurbinsa, amma ban da lokaci. Shi lokaci da kake ganinsa, in dai ba ka yi amfani da shi ba, to tafiya za a yi a baka. Kaga da jariri da matashi da tsoho da yaro da dattijo da kowa da mace da namiji, kowa lokacin mu iri ɗaya ne. Wanda ya fi mu aukin lokaci shine wanda ya fi mu moran lokacinsa. Duk sanda ka fi kowa timetable, ka fi kowa kafa kafa, ka fi kowa tsari a rayuwa, to za ka fi kowa cimma nasarori a rayuwarka. Sai ka auna, wasu magabata an samu cewa lokutansu ba sa ma aiki ɗaya ciki. Sai ka haɗa in ayyuka guda uku za su yiwu a lokaci ɗaya, ka gabatar da su, ka gabatar da su. Kar ka dogara da aiki ƙwaya ɗaya a lokaci ɗaya. An gane ko? To amma akwai mutanen da ba su ɗauki lokaci a bakin komai ba, suke almabazaranci da lokacinsu, suke tozartar da shi, kuma za su yi da sun sani ranar alkiyama. Allah ya saka wa Injiniya Bashir da alkhairi, wani babban malami ne Yana cikin na'iban masallacin Gadon Ƙaya. Sun taɓa mana wata daura, akwai wata muzakkira da suke mana, Al'adatul Ashar li Shakhsiyatin Najiya. Lallai duk mutumin da ya samu dama ya karanta wannan littafin zai ƙaru sosai, zai ga yadda ake tsara lokaci. Kuma sun mana bayani gwargwado, alhamdulillah, gaskiya ni dai na amfana sosai da wannan karatun da aka yi mana. Wato zai gaya maka idan abubuwa guda uku ma sun zo maka a lokaci ɗaya, wanne ya kamata ka fara yi a cikin wannan? Ga abu laruri, ga abu kuma na wajibi ne yanzu yanzu ake buƙatarsa, ga abin da sai nan gaba za a buƙace shi, ga abin da kaza da kaza duka. Ka ga yadda ake 'yan economics suke tsara yadda za a gudanar da dukiya, ko su ce in ka samu kuɗi ga abin da za ka sai kadara da shi, ga abin da za ka juya ya baka riba, ga abin da za ka ci a yau. Wani wanda baya saving ɗin kaza ba zai zama mai kuɗi ba, dole a talauci zai dinga ƙarewa. Idan kana samun naira kaza, to dole ana buƙatar ka kashe kaza, kai saving ɗin kaza, ka juya kaza ta baka riba. Ga yadda ake da kuɗi su zama kadara, ga yadda ake da kuɗi su zama jari, ga yadda ake a ci kuɗi wanda za ka ci yau da gobe. To ai musu wannan lissafe-lissafen. To kai ya ba za ka yi wa lokacinka ba? Yau zan iya yin asarar 10,000 a yau yau ɗin kuma Allah ya bani 100,000. Amma lokacinka, mintinka da awarka fa in dai sun tafi fa sun tafi kenan, ba za su taɓa dawowa ba, sai kuma dai abin da ya yi gaba. Saboda haka lokaci yana da matuƙar muhimmanci, kuma mu musamman mu 'yan Najeriya muna cikin waɗanda aka jara. Gaskiya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya riga ya gaya mana, ya ce ni'imatani, ni'imomi guda biyu, magabunun fihi ma kathirun minan nas, da yawa daga cikin mutane ba sa amfana su kuma za su yi da sun sani akan rashin amfanin nan nasu. Su ne as-sihhatu, lafiya, wal faragu, da samun dama, samun faraga, samun lokaci. Sanda ka samu lokaci ka yi amfani da shi inda ya dace. Idan ba ka yi amfani da shi ba, za ka kuka da kanka nan gaba. So a gida ɗaya, an sa su a makaranta iri ɗaya, mahaifinsu ɗaya, mahaifiyarsu ɗaya, abinci iri ɗaya suke ci, amma sai ka ga wannan ya fi cimma abubuwa a rayuwa sama da ɗayan, saboda ya fi shi amfani da lokacinsa, ya fi shi tsari. Yau ka samu musulmi wai ka tambaye shi gobe me za ka yi, ya ce wallahi shi bai sani ba. Babu asarar da tafi wannan. Ai ya kamata a ce kullum kana da timetable. Da safe in na tashi da asuba ma me zan fara yi? Zan yi nafilfili, zan yi azkar, zan yi salatin Annabi, zan yi istighfari wal mustaghfirina bil ashar. Ya zama a jadawali, ko baka rubuta ba a kwakwalwarka kana asuba, in an idar da asuba me za ka yi, in gari ya waye me za ka yi, daga nan ina za ka tafi aiki, ƙarfe nawa kake tafiya aiki, ƙarfe nawa ake tasowa daga aiki, yaushe za ka huta, ƙarfe nawa zuwa nawa za ka yi hutu, yaushe za ka yi chatting a wayarka, ƙarfe nawa zuwa nawa za ka yi, in ma kallo za ka yi ƙarfe nawa zuwa nawa za ka yi, me da me za ka kalla, yau Hausa za ka kalla ko Najeriya ko Indiya ko menene, duka tsara. Sai ya zama kowane abu yana tafiya daki-daki. Ko shirman za ka yi, za ni filin bal, ƙarfe nawa za ka filin bal? Ƙarfe 5. Ka taso ƙarfe nawa? 6. To na fari ni ban zuwa 6 zan tashi, ina da tsari. Ƙarfe nawa ake sallar magariba? 6:30. Da haka 6 zan tashi in zo gida in wanwanke jikina in alwala in taho masallaci sallar magariba. Muna da darasi tsakanin magariba zuwa isha. Bayan isha me za ka yi? A zan je hira wajen yarinya ta, ko in kuna hirar dare.
Da ya za ka yi da mutane? Wasu sai to ya zama to dai muna magana akan lokaci, ka zama koyaushe lokacinka a tsatsare. Ko wani ne ya ce zan zo in kama ziyara, ka ce to tsaya in duba, a lokaci kaza ina da kaza lokaci, to ka zo ƙarfe kaza zuwa kaza. Kaga in ya zo ba wannan lokacin ba, ba zai kama ka da laifin dan me ya zo baka saurare shi da gaske ba. Wannan abun fa daidai ne, amma mun sai mu dinga ganin kamar wai Turawa ne kawai suke da wannan, wai in kai haka kai bature ne. To bature shi ba yana da tsari ba? Kai ma idan kana da tsari, ai kai ka fi cancanta ma, kai da kake da manufa duniya da lahira, kai manufarka ta zarce wa duniya, har lahira kake tsarawa a rayuwarka ta duniya. Ai kai ya fi kamata ka tsara lokacinka sama da bature. Shi fa iya tsarinsa iya na duniya ne, kai fa ca kai tsarinka har duniya har lahira, amma ba ka tsara lokacinka. Ka ga mutum kawai yana rayuwa kawai shi kansa bai san ina ya tunkara ba. Gaskiya wannan ba daidai ba ne, ya kamata mu gyara. Malamai sun yi littattafai da dama akan mahimmancin lokaci. Akwai wanda aka sa masa suna Ƙimatu Zaman, ka samo shi ka karanta ka ga yadda magabata suke taka tsantsan da lokacinsu, ba sa bari ya kubce musu. Ko yaya lokaci yake, amfanarsa ake yi. Babu labari babban malaminmu wanda kakanmu ne don malamin malamanmu ne, Profesa Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo. A lokacin yana karatu a Madina, ko daga nan Najeriya mutane suka kai masa ziyara, idan aka gaggaisa ya kawo muku abinci, ya kawo muku shayi, ya ce kuka komai, an gaisa lafiya lafiya, ya suwa na suwa ne. To za a fara hira sai ce to ga wata mas'ala ko ga wani littafi nan, kuma ɗan yi bitarsa da shi za a firar. In ya gaba wannan bace ba hanyar ku, sai ya ɗau nasa kawai sai ya koma gefe ya ci gaba da karanta ko ku ci gaba da hirar ku. To ba gashi ba yadda ya zama, ya zama kamar wata aya daga cikin ayoyin Ubangiji. Duk inda kake batun wani ilimi, in ya shiga yana ma bayaninsa yana feɗe shi, sai ka ɗauka iya ɓangaren kawai ya karanta a rayuwarsa. Waffaqahullah, Allah ya masa tsawon rai da lafiya, ya yawaita mana irinsu. To ya danganta da yadda ka ci ribar lokacinka. To da haka ne wasu malaman ko tafiya za su yi sai sun kunna ko tilawa. Da magabata idan ka tambayi mutum daga nan zuwa Kaduna tafiya awa nawa ce, sai ya ce maka za a iya yin tilawa izu kaza. Da haka suke kwatanta gurare, ba da magana agogo ko minti kaza ko awa kaza ba. Baka ji ba kam kana baina sahari Rasulullah sallallahu alaihi wal adhan, yaya tazara tsakanin sahur ɗin annabi da kiran sallah a salatu, ya ce qadr 50 aya, gwargwadon ka karanta aya 50. Kaga ba agogo ake duba ba, lokacin kawai an bar shi ne a matsayin ibada. Dole kai ka san aya 50 a wani adadin lokaci ake yi, ba da kilomita ake lissafa ko minti kaza ko awa kaza ba, da abin da ake cin ribar lokacin ake yin lissafin rayuwa. Za ka ji an ce wani ya wuni a kan kantar labirari, da gaske ne, irin su Imamu Suyuti, lalubo littattafan da za a karanta kawai ake, kuma a zo a kwana ana karatun. Koyaushe wani cikin rubutu ko karatu, ana rubutawa, ana karantawa, ana nazari, ana nishaɗin ma a cikin karatun ake yi. In mutum ya gaji da karanta fiƙihu ko sira ko hadisi, sai kuma ya koma sai ya ɗauko waƙoƙin Larabawa, aƙalla dai ya samu kalmomi baƙi wanda da bai san su ba yanzu ya san su, da su zai yi nishaɗi. Amma kai ka gwaggwafe ka yi kallo, kallon shirme da shashanci, ka je ka yi bal, ka yi kallon bal, ka yi musun bal, duk a cikin lokacinka kuma ana rubutawa ana maka hisabi.
Na duk abin da ka faɗa ana yi rubuta, kuma ranar alkiyama za a zo a tambaye ka wani abu. Ko kai a yanzu a duniya aka wani ya laɓe ya maka bidiyo, daga baya ya ce ka ganka fa kai ne nan, wallahi sai ka ji kunya. Balle ranar alkiyama a zo bainal kala'iqi, tsakanin mutanen farko da na ƙarshe duka a dinga maka kai ne kai kaza, ai ka kunyata. Saboda haka gaskiya ya kamata mu yi wa kanmu faɗa, mu tsaya mu kula da lokaci, mu kula da lokaci sosai. Kuma iya yadda ka kula da lokaci, iya yadda za ka amfane shi, iya yadda za ka ci ribarsa. Na kowa na gaya mana iri ɗaya ne, babu wani wanda yake awarsa 25 ko da uku, kowa awa 24 ne wuni da kwana. Kuma haka zalika mintunan nan, haka sakannin nan. Kaga bai kamata mu dinga barinsa yana tafiya kamar yadda dabbobi suke, kawai a ci a sha a yi bacci a yi fitsari a yi kashi shikenan. A'a, lallai ya kamata ka sa wa kanka manufa a rayuwarka. Duk mutumin da ba shi, a ya kamata ka ɗau biro da takarda ka ce daga nan zuwa baɗi yanzu ina son in mallaki abu kaza, ina son in iya kaza da kaza, ina son iya sana'a kaza, ina so in canza daga kaza in zama kaza. Haka ne ma?
Na'am.
In sana'a kake yi kaza ban iya su ba, ina so daga nan zuwa ƙarshen shekarar nan in tabbatar na iya. To ya za a yi? To da farko dai nan da wata ɗaya zan fara iya kaza, sannan in mallaki kayan aiki iri kaza, nan da wata 2 kuma sai na iya kaza, mallaki kayan aiki iri kaza, nan da wata 3, haka haka. Sai kuma ka zo kai banki ko? Ya zan yi mallaki kaza a shekara muna da kwana 100, to kullum in na fita aiki ina samo 500, to ya za a yi abu kaza da nake so in mallaka? Ka samar wa da rayuwarka canji. Kai kullum sai ka dinga zaunawa a haka, bara wancan kai ne a haka, bara ma kai ne, bana ma kai ne, ɗin nan dai a yadda kake a haka kake. In lebura ne kai, lebura ne kai, in burkina ne kai, burkina ne kai. Afo injiniya tubaraki. Kullum ka dinga lissafi, ya za a yi rayuwata ta canza, ya za a yi in amfani da lokacina. Da ina iya ɗaukar ƙur'ani in buɗa in karanta, amma akwai wasu gurare da ba na iya karantawa. To ya za a yi nan da baɗi yanzu ya zama duk ƙur'ani ko ina ina karantawa? Wata baɗi in zama na haddace izu 10 aƙalla, wata baɗi in zama na haddace izu 20. Ka yi wa kanka fula da zai yi, kaka kinkimo abin da ya fi ƙarfinka. Yanzu a ce kana samun 500 kullum, ba za ka yi lissafin mallakar abin da za ka siya na 50,000 a wata shekarar yanzu ba. Za ka iya fa, za ka iya, amma wallahi in dai baka tsara ba, ko na 5,000 ba za ka iya mallaka ba.
Gaskiya ne.
Kullum ka samo ka cinye, ka samo ka cinye, ka samo ka cinye. Yanzu a kwakwalwar da Allah ya maka ba za ka iya haddace layi 3 a kullum ba, amma shekarar ka nawa da hankali, kuma kullum ka ji wasu na rera karatun Qur'ani sai ka yi sha'awa ka ce ina ma kai ne, kana cewa abin ya wuce ka. Yanzu awa ka 24 ba za ka iya ware awa ɗaya ka ba wa littafin Allah ba, ka gwada ka gani awa ɗaya nan duk layi ɗaya ka ba shi minti 20, ka dandaka layi 3 ka gani. Zuwa wasu shekaru sai ga kai ma ka shiga tsawon alamomi. Amma kai kawai yadda kake nan kawai haka sai ka zauna, lokacin yana ta juyawa yana ta tafiya. Tun ba ka da gemu haka yi gemu, tun ba ka da furfura ta fara leƙowa, a kwana a tashi sai ka wayi gari kanka duka ya zama fari sol, kuma ka tankwara shi kenan, tafiya ta tafi gangara. To haka fa shine lokacin.
Wallahi sai mun gyara. Duk abin da zai yi ka dinga sai ka ga ka kai zuwa ga gaci. To amma in dai ka zauna haka sakaka, wannan baka san muhimmancin lokaci. Allah ta'ala ya dace da mu.
Amin.
Babu asara mafi muni irin asarar lokaci. Yasa Allah ya ce innal insana lafi khusr. Asara. Waye baya ciki? Illal ladina amanu, sai ba waɗanda suka yi imani. Imanin nan yana da rukunai ko guda shida, yana da ƙa'idoji wajen ahlus sunna guda huɗu ko? Al-imanu qawlun bil lisan ko? A baki ka faɗa, ka furta kalmar imani, kalmar shahada, kalmar taqwa, kalmar ikhlasi, ka yarda da dokokinta da sharuɗan nan nata guda bakwai, duk da amince. Wa atiqadun bil jinani ko? Ka ƙudirce a zuci bayan bakinka ya furta, zuciyarka kuma ta ƙudirce. Wa amalin bil arkani, ka dinga yin aiki da gaɓai, aikin da yake nuna kai mumini ne. Mumini ya sha bamban da wanda ba mumini ba. A aikace ana gane cewa wannan mumini ne. La imana liman la amanata lahu ko? Alhaya'u min al-iman. Al-iman juz'un wa sab'una shu'ba, fa'alaha qawlu la ilaha illa Allah, wa adnaha imatatu al-adha 'an at-tariq, wal haya'u shu'batun min al-iman. Haka imani a zuci da baki da aiki da gabbai kuma yana da duwa, yana raguwa. Gwargwadon yadda kake kusanta Ubangiji da biyayya, gwargwadon yadda imaninka yake ƙaruwa. Iya yadda wani yake tambelansa, yake shirme, yake saɓon Allah, iya yadda imaninsa yake raguwa. Shi yasa imanin wani ya fi na wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da za a auna imanin Sayyidina Abubakar da imanin sauran mutanen duniya, da na Sayyidina Abubakar ya rinjaye na sauran mutanen duniya. Kaga ashe imanin hawa hawa ne ko? Na wani ya fi na wani. To yi ƙoƙari ka zama kai ma ka shiga sahun farko farko a imani ta hanyar me? Ta hanyar yawan aikata ɗa'a da nisantar saɓon Allah. Iya da rukunai guda shida. Na ɗaya, al-imanu billah wa malaikatihi ko wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi. Yarda da ƙaddara, ka imani da Allah. Imani da Allah yana da dokoki guda huɗu. Sai ka yarda akwai Allah. Na farko kenan, al-imani bi wujudihi, imani da cewar Allah akwai shi, samamme ne. Sannan kai imani bi uluhiyyati, cewar Allah shi kaɗai za a bautawa. Kai imani bi rububiyyati, cewar Allah shi ya halitta kuma shi yake kula da ita. Sannan al-imani bi asma'ihi wa sifatihi, ka yarda da sunayen Allah da sifofin Allah wanda suka dace da shi. Ka gane? Al-imani bi rusuli, imani da manzannin Allah. Ka yarda manzanni dukkaninsu masu gaskiya ne, sun yi kira zuwa ga tauhidi, cikinsu babu maƙaryaci ko ɗaya. Ka yarda masu amana ne, babu maha'inci ko ɗaya a cikinsu. Ka yarda da manzanni, ba ka yarda da shi ba. Ka yarda duk annabawa da ka yarda da su, amma wani annabi da ake ce masa wani, kai fa shi ne bai kwanta ba, to baka cika mumini ba. Sai ka yi imani da manzanni gaba ɗaya, sannan kai imani da manzannin Allah. Idan kai imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Amma ka ce kai Yahudawa, Annabi Musa nan kai ba ka yarda da shi ba, to imanin ka bai ba. Ko ka ce Annabi Isa, mu musulmi mun yarda da annabawan Allah gaba ɗaya. Shi yasa addininmu na musulunci ya zamo shine addinin Allah karɓaɓɓe guda ɗaya. Amma sauran wasu mu wanda ba su yarda da wasu annabawan ba, ba su yarda da Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama, to su imanin su ya zama ba na gaskiya ba, kuma addinin nasu ya zama shirme. To sai ka yi wannan, ka yarda cewa annabawan Allah sun isar da saƙon da Allah ta'ala ya umarce su da su isar gaba ɗaya, ba wani annabi da ya dungushe ko ya rage ko ya haɗinci, kuma dukkaninsu sun yi kira ne zuwa ɗayan ta Allah kaɗai da bauta. A nan annabawa gaba ɗaya bakinsu ɗaya. Kowane annabi idan ya zo sa yake a bauta wa Allah kaɗai. A wajen shari'a ne tafasil ake samun bambance-bambance, wani a ƙara, wani a rage, wani a sassauta, wani a tsananta da sauransu. Sannan ka imani da littattafan Allah da su a dunkule, sai kuma ka imani da Alƙur'ani a rarrabe. Duk hukunce-hukuncen Alƙur'ani ka yarda da su, ba wani harafi ko wata aya ko wata kalma ta cikin Ƙur'ani da za ka ce baka yarda da ita ba. Kana cewa baka yarda da wata kalma ko wani harafi ba Ƙur'ani, to ka zama kafiri. Sai ka yi imani da shi gaba ɗaya. Kuma sai ka yarda Alƙur'ani maganar Allah ce, ba halittar Allah ba ne ba. Sai kuma ka yarda la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Ka imani da littattafai, ka yarda Qur'ani shine kan gaba, shi ya shafe duk sauran, yanzu da shi za a aiki. Sai kuma ka zo ka imani da mala'ikun Allah. Mala'ikun nan kai imani da su a dunkule wanda ba ba mu labarinsu ba, kuma ka yarda ba sa saba wa Allah abin da ya umarce su. Da abin da Allah ya ce shi su yi, shi suke yi. Yi na yi da wani labari, su ban san wani abu saɓan Allah ba, kuma masu daraja ne, an halitte su daga haske. Ka yarda da wannan, kai imani da wannan, ka ji kuma kana son su a zuciyarka, kar ka ji kana ƙin su, saboda idan ka ƙi wani daga cikin mala'ikun Allah, to shi ma kafirci ne. Man kana aduwwan lillahi wa mala'ikati wa rusulihi wa Jibril wa Mikala fa inna. Sai ka so su, sai ka ƙaunace su a dunkule, sannan a rarrabe, wanda Allah ya mana bayani cewa ga ayyukan su, ka yadda da wannan ayyukan nasu. Kamar Israfilu ne busa, ko kamar malakul mautu shugaban masu ɗaukan mutuwa, kamar Maliku shugaban masu gadin wuta, kamar Ridwan shugaban masu gadin aljanna, kamar Jibrilu shugaban mala'ikun gaba ɗaya, kuma aminul wahayi wanda Allah yake turowa zuwa ga annabawansa. Duk da yadda da wannan Raqib Atid, akwai hafaza, akwai kiraman katibi ya alamuna ma taf'alu. Duka imani da wa'annan masu kula da jariri a cikin mahaifiyarsa, duk ka yarda. Israfil wanda ake turowa ya koro girgije a saukar da ruwa, wakilin ɓangaren harkar ruwa kenan, dukan imani da shi a haka. Munkar wa Nakir masu tambaya a kabari, dukan imani da su a yadda ka san su, kowanne akwai aikinsa kenan. Sannan ka yarda cewa duk halittun da yawa, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu wa ma hiya illa dhikra lil bashar.
ذكرى للبشر.
Allah yana da mala'iku da yawa. Ka yarda da wannan, sai kuma ka zo ka yi imani da ranar lahira. Tun daga kan mutuwa, ka yarda akwai mutuwa.
Kuma kar ka sa a ranka cewa in an binne mutum ɓulla yake wata ƙasa da ci gaba da rayuwa, ƙarya ne. Ba yadda za a ɓulla, in dai an mutu an mutu, sai dai kuma rayuwar barzahu. Ka yarda da rayuwar barzahu, ka yarda a kabari akwai ni'ima akwai azaba, ya danganta da abin da mutum ya aikata. Ka yarda akwai tashin alkiyama, akwai siraɗi, akwai mizani ma'auni, akwai mutane za su zo kowa da jama'arsa, wannan tawagar su kaza, tawagar su kaza, akwai shafa'a, ceto. Dukan imani da wannan. Ƙarshe kuma ƙarshe kankan akwai wuta akwai aljanna, ko fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir.
في السعير.
Ka yi imani da tashin kiyama, sai ka yi imani da ƙaddara kuma, mai daɗi da mara daɗi, mai kyau da mara kyau, ta alheri da ta sharri, duk abin da ya same ka ka yarda da shi. Imani da ƙaddara ya ƙunshi abubuwa guda huɗu. Na farko, abin kafin ya same ka ya rubuta shi a lawul mahfuz. Sannan ka yarda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda ya faru da kai sannan ya faru da kai. Sannan ka yarda cewar Allah yana sane da abin da yake faruwa, sanda yake faruwa kafin ya faru da sanda yake faruwa da bayan ya faru, duk Allah ya san da haka. Kuma Allah yana da iko a kan yiwuwarsa ko rashin yiwuwarsa. Dukkan imani da wannan ka yarda, sai ka koma gare shi ka sallama kuma ka nemi taimako a wajensa. Ko to dukkan wannan ka yi imani kenan. To wannan idan ka zama haka, a haka kake tafiya a rayuwarka, to ba ka tsallake rukuni ɗaya daga cikin rukunan da za su sa ka tsallake shi. Ana da tafi. An gane? Sai aka ce ban da wanda ya yi imani, to waye wanda ya yi imani? To gashi kaji a gurguje kenan a taƙaice. To sai kai ƙoƙari ka zama haka. Sai kuma wa amilus salihat, ya aikata aiki nagari. Menene aiki nagari? Ayyuka na gaɓɓai da na zuciya da na zahiri da na batini, duk su zamo duk abin da za ka yi ka zamo kana yin sa ne bisa koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ka zama ka yi don Allah. Wannan kawai su ne sharuɗa guda biyu da suke sawa aiki ya zama nagari a wajen Allah, in dai ibada ce. Annabi ya koyar, eh, dan Allah kai, eh, shikenan sunan wannan aikin nagari. Ka samu aya ƙwaya ɗaya da Allah ta'ala ya ce a yi wani aiki, ya ce a yi mai yawa, sai dai ya ce a yi mai kyau. A zikiri ne kawai Allah ya ce a zikurullah zikiran kasira.
ذكرا كثيرا.
Amma in dai aiki ne, duk inda Allah ya ce wa amilu, ba za ka taɓa ji a ce kasiran ba, sai dai a ce as-salihat, kai aiki na gari, aiki nagartacce. To kuma matsalar duk inda ɗan bid'a ya ƙirƙiro bid'arsa, sai kaga so yake ya ƙara wani abu wanda aka ce a yi guda, ko mai kaɗan da ya ce sai ya ƙara ya yi yawa, ko kuma ba a ce a yi ba ma ya ce sai ai shi ma ya kamata a haɗa da wannan, don yana ganin a gurbin abin da aka ce a yi ya masa kaɗan. To da za mu gane wannan sirrin, shi Allah ba wai yawan aiki yake nema ba, kyan aikin yake nema, kyan aikin. Idan aka samu kyan shauƙi da jin daɗin ibadar, shi zai sa ka yi ta mai yawa. Kuma ba a takure mu ba, akwai ayyukan da an baka dama za ka iya yin su mai yawa ɗin. Akwai limit da aka ce kullum kawai izu 2 ake so ka yi ko izu 3 ko kaza. Kaga ba limit, kai ta yi kawai, dangi ne na zikiri. Kai iyayenka sallar dare, Ka ta yi tsayuwarka, iya yawan tsayuwarka iya yawan ladanka, da sauran wasu daga cikin ayyuka. To amma mutum sai ya bar wani abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da shi, sai ya je kuma yana karime kariman wasu ayyukan wanda ba shi da hujja a kai, kuma ba shi da tabbaci, ba lallai ya samu lada ba. Bal ma in dai Annabi sallallahu alaihi wasallama bai san da aiki ba, babu lada a kansa. Da ma za a ƙyale mutum ba a bashi ladan ba, to da da sauƙi, sai an kama shi da laifi ba. Ai addinin na Allah ne, waye ce ka shigo da abu ciki ba a sa ka ba ka ce sai an yi? Shi ne matsalar. To aiki na gari
Guda biyu ɗan adam a karan kansa ne. Na farko ko imani da aiki na gari. Zai umarta shine wasiya, ko ka gaya wa mutum wane ka yi gaskiya, ka zama mai gaskiya. Ita kuma gaskiyar nan idan za mu yi faɗaɗa bayani a kanta, abubuwa ne masu yawa. Kaga maganar Allah gaskiya ce, shi kansa Allah gaskiya ne, Alƙur'ani gaskiya ne, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da gaskiya, kuma mai gaskiya ne abin gaskatawa. To kuma duk abin da yake na gaskiya, shi Allah da ma'aiki suke goyon baya. Kishiyar gaskiya kuma shine mai ƙarya. To ita kuma ƙarya wasu malamai suka ce ita ce kishiyar gaskiya, kuma tana jan mutum zuwa ga fajirci, fajirci kuma ya kai mutum wuta. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa alaikum bisidqi, na hore ku da ku zama masu gaskiya. Bayan da sidika ya hadi ila albir, domin gaskiya tana kai mutum zuwa ga nagarta, wal birra ya hadi ila aljanna, nagarta kuma tana kai mutum zuwa ga aljanna. Wala yazalu rajulu yasduqu, mutum ba zai gushe ba yana laliba duk inda gaskiya take, hatta yi kutaba inda Allah ya siddiqa. Allah ka saba ci. Har sai an rubuta shi a wajen Allah wane mai gaskiya ne, saboda duk ayyukansa gaskiya ne, duk maganganunsa gaskiya ne. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tara Qurayshawa ya ce yanzu da zan gaya muku cewa ga rundunar yaƙi nan ta bayan dutsen nan ta tau za ta yaƙe ku, za ku gaskata ni ko za ku ƙaryata ni? Suka ce ai ma jarabna alayka kadiban, ko ba mu taɓa kama ka da ƙarya ba tun kana yaro, tun da kake baka taɓa mana ƙarya ba, da haka in ka faɗa za mu yarda. Amma da ya ce inni lakum rasulun amin, ko ni manzan Allah ne zuwa gare ku, kuma bai ne dai azabin shadid, wanda bai bi ni ba zai samu azaba. Me ya faru? Kaga wasu suka yarda, wasu kuma suka ƙaryata. Kaga jarrabawa ce. Amma da sun ce baka taɓa ƙarya ba, saboda shine as-sadiqul masduq. Yace kuma wa iyyakum wal kadhib, na ne ku da ƙarya, dan duk lokacin da aka umarce ka da wata ɗabi'a to an hana ka kishi ya take ko. Na ne ku da ƙarya, ya ce fa innal kadhiba yahdi ila al fujur, ƙarya tana jan mutum zuwa ga fajirci, wal fujur yahdi ila an-nar. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce ana za'imu baiti fi rabadil janna, ni ne lamarin wani gida a farko farkon aljanna, liman taraka al-kadhiba, liman taraka al-mira'a, ga duk wanda ya bar musu, ya daina musu a rayuwarsa, wa in kana muhiqqan, ko da kuwa shi yake da gaskiya, sai shi ba a musu da shi. To wannan Allah annabi ya masa alƙawarin tanadin wani gida a farkon aljanna. Yace wa baitin fi wasatil janna, kuma na yi lamani zan neman wa mutum, zan saman masa, zan masa bukin na wani gidan fi wasatil janna, a tsakiyar aljanna, liman tarakal kadhiba, ga duk wanda ya daina ƙarya a rayuwarsa. Ba fa sai iya sabai ba, har kai ma yanzu kawai kai wa annabi alƙawari ka daina ƙarya, komai naka gaskiya ne. To wannan alƙawarin da annabi ba zai tashi ba, dan su ne masu abu.
Eh, masu abin ne da abinsu. To baka je ko ceton ma an zo ce ana laha ana laha ba. Eh, ai ranar alkiyama ranar duk wanda bai san waye Annabi Muhammadu ba kai Allah a wannan ranar Allah zai bashi. Ta fa irfa rasak ko dago kanka san tuda tambaya a baka tunda akwai kuma da ma babu ne to akwai tambaya a baka ish ba tushaffa nemi ceton a baka ceton haka ba za a ce masa. Kuma ya ce in ya kare na ƙarya ya baka tanaji ya ba alƙawari zai sama ma gida a aljanna in dai ka mutu da imani a tsakiyar aljanna. Sai ce wa baitin kama hannunka zai je da kai gaban Allah ce ya Allah wannan al'umma ta yana cikin al'umma ta kuma tunda yake ya alƙawari baya jayayya baya musu a bashi gidan nan na farkon aljanna. In ƙarya kuma ce zai ce wannan ya daina ƙarya ko da wasa baya ƙarya da haka Ubangiji ina nema masa a bashi gida a tsatsan tsakiya aljanna. Ya ce wa baitin fi a'lal janna kuma na yi lamanin wani gidan a can ƙololuwar saman aljanna liman hasuna khuluquhu ga wanda ɗabi'unsa suka zama kyawawa shi tsakaninsa da Allah lami lafiya tsakaninsa da bayan lafiya to wannan shi zai samu ƙolo.